Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna So Hana Ganin Laifi, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. In masu sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji a'a ba mai wuce ɓace ba zama masifa ba. Akwai waɗanda aka aura a je har gidansu, laifi naku ne da kuka aure ta ba tare da kun san wacece ita ba, haka ne kenan kuskuren naku ne, Ahmad ya ce mata. Shikenan, mun gode. Furera suka yi mata sallama suka koma gida. To masu sauraro, a nan muka dakata, za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu Hausa 24 Channel, masoya, sai kun ji. Daga wannan lokaci kuma yayi wa Nasir zafi cikin ƙunci irin wanda bai taɓa shiga, harkokin duk sun soma taɓarɓarewa, komai ya samu tsaya masa, rayuwa tayi masa ƙunci, harkokin sharholiya duk ya haƙura ya daina, ya daina shaye-shaye irin na da, ya daina sha'awan mata, sun daina burge shi, kulob-kulob, gidan rawa ya daina zuwa. Don haka ya haɗa ƴan matan shi, yanzu ya tsani kowacce irin mace a duniya, bare kuma matan bariki. Kullum yana cikin gida ya nisanta kanshi da jama'a saboda ɓacin ran da yake ciki. Haka ya tafiye tafiye yake kasuwanci, yanzu duk ya daina, yanzu ya takura rayuwar shi, ya hana kanshi jin daɗi. Kullum baƙin ciki da ɓacin rai ne ƙunshe a cikin ranshi, komai ya daina mishi daɗi, ko abincin kirki baya iya ci, bacci ma yanzu baya iya samu, ya nemi ya zama wani zautu. Yanzu yana rage fita hayyacinsa, ga kuɗi amma sun gaza samar masa da kwanciyar hankali, tun suna gaza biya mishi buƙata irin wannan hali ɗaya da shiga ya damu. Ya damu Hajiya sosai, domin ita Ahmed ne suke rarrashin sa, amma yanzu kuma Ahmed baya gari, yau yana nan, gobe shima ya koma can. Haka yasa kullum Hajiya tana kan hanyar zuwa gidan Nasir takan sa shi a gaba tana rarrashin sa. A yau ya wayi gari cikin wani irin firgici saboda wani mummunan mafarki da yayi tun lokacin da ya koma bacci bayan sallar asuba. Haka yasa gari bai gama wayewa ba ya shirya ya nufi gidan Hajiya, shi tana ta san ba lafiya ba. Ya sunkuyar da hawaye suna zuba ya ce, "Hajiya, ni fa yanzu rayuwata tayi min ƙunci, ina cikin tashin hankali." Nasir, wani abu ne kuma ya faru bayan wanda san ya ce? Hajiya, kwanakin nan wasu irin mafarkai mafarkai nake masu firgitarwa, duk sanda nayi shi sai na ga tashi firgicin. Daren jiya ma haka ta ci kasance, nayi mafarki ina gudu, ƙafata kuma ta babu takalmi, babu ina neman tsira, haka kuma kayan jikina duk sun yayyage, nayi butu-butu kamar an ƙwato ni daga cikin bakin kura. Wannan gudun da nake yi ina yin sa cikin ƙungurmin daji, wasu irin halittu masu kama da zaki suna bina, fuskokinta na tsananin nuna yanayin kallo na. Ina gudun kamar raina zai fita, amma sai na dinga jin kamar baya aka komo ni, don haka na cigaba da gudun babu gida babu gaba. Baya ina cikin wannan gudun, babu zato babu tsammani sai gani nayi kusa da wani ƙaton rami ina shirin faɗawa. Naje na tsaya daidai lokacin waɗannan dabbobi suka yo kaina, baki buɗe na runtse ido ina ƙwalla ihu. Sai jin sautin murya nayi, ban san inda na fito, sai cewa nayi, "Nasir, ba zaka kuɓuta daga wannan rintsin ba sai ka zama mai aikata aikin shine kaɗai yake tsare min mutunci daga cikin waɗannan hali, sai dai kaina kuma baka zama mai aikata alheri ba, kuma kullum kana kuma kusantar kanka da shaiɗan, kana kuma nisanta kanka da Ubangiji, baka da aiki sai aikata saɓo doron ƙasa, san halin azabar da yake jinka da waɗannan dabbobi ba su bani tsoro ba, haka kuma baka yi fargaba haɗuwa cikin wannan rami cike da macizai da kuma ƙunci. Kaico ka Nasir, da ka ɗauki wannan mugun hali." Wannan shine abin da ya faru da ni. Daga bacci ko wanka ban tsaya ba na nufo. Yana gama faɗawa cikin wannan mafarki ɗaya sai ita ma jikinta yayi sanyi, haka ita ma abin ya bata tsoro, amma kuma tayi rarrashin tana kwantar masa da hankali. "Zan je gidan wani malami in amso maka ɗan ko kuma zan saka a yi maka bincike akan mafarkin naka, a samo maka fassara wajen su." Ya gyaɗa mata kai. "Bana son ta'ammali da irin waɗannan malaman, kuma bana son kema ki dulmiya zuwa wajen malamai tsubbu, saboda duk malamin da za a yi duba ya faɗa maka gaibu ya zama malamin tsubbu, don haka ki bari akwai wani bawan kaiwa kawun Ahmed a ƙauye, wani babban shahararren malami ne, yana da sauƙi sosai ilimi, shi zai kai masa ziyarar zan Ahmad ya dawo. Duk lokacin da za ku sai ka shirya magana, nima zan so na je, mai yiwuwa na ƙogu da ilimin wajen sa ya tashi a hankali. Bari na je gidan Ahmad na ga ko ya dawo, saboda wallahi Hajiya na ga mafarkin, amma kuma ina jin a jikina wani abu Muhimmi zai faru, tunda lokacin akwai kalmar mafarkin da na yi. Suka yi sallama ya fita. Nasir da Hajiya suna zuwa, a gaban ƙawayen Ahmed yake yi firgice, haka suka tashi da shi, ko wanka bai yi ba, daga shi sai jallabiya da ke jikinsa. Sam ya ƙi aminta ya koma gida ya sauya kayan jikinsa. Gani yake kamar idan ya koma wani abu zai faru da shi. Haka yana ganin waraka shi tana hannun kawun. Bayan ya kammala zayyana wa kawun halin da yake ciki, bayan gashi raya amma kuma kamar buga cikin habaici sabida mawuyacin halin da yake ciki. Sam rayuwar ta ƙi tayi masa daɗi, lafiyar shi ƙalau amma sam ya ƙi jin daɗin jikinsa, ga dukiya da sauran abubuwan buƙata amma sam sun ƙi masa rai, suna kama kawo ciki cikin rayuwar shi, jarabe shi da shiga cikin halin ƙunci da tsoro. Sam babu farin ciki a cikin rayuwar shi, ya rasa abin da zai yi ji daɗi a cikin rayuwar shi. Ƙwaƙwalwar shi ta ƙunshe zuciya abin tsafsa, babu abin da yana faɗa masa yana hawaye. Malam, na shiga uku, shin na yi maka shirin faruwa da rayuwata? Ni kaɗai na san irin halin da na cikin. Mallamai, ka taimaka min. Malam yayi nisa kafin na ce komai. Malam Nasir, zan so na ji shin ya kake gudanar da mu'amala kyau da kullum? Na farko ya kai mu'amala da mahaifiyarka da iyalinka da maƙotan, walau na gida ko ofis, wajen sana'a da duk sauran jama'ar da ke hulɗa da su. Wasu hawaye masu zafi suka kwankwaro yana saboda tunawa da har mahaifinsa ya rasu bai yi wani abun da zai saka masa albarka ba. Hajiya take raye ko faranta mata yake yi ba haka ba. Yasmin ba ƙaramin zaluntar ta yayi ba, kuma cikin abokan da maƙwabta babu wanda yake mu'amala kirki da shi. Abokin shi bariki kawai ke cin gajiyar shi. Haka Ahmed shima ba farin ciki yake da shi ba, ya san ma miyagun halayen shi amma ya ƙi rabuwa da shi. To idan haka ne, shin me ya riba rayuwar shi a duniya kowa yana kuka da shi? Bai ɓoye mai komai ba, haka ya sanar da malam magiyar halayen da ya aikata. To ka gode wa Allah, tabbas Ubangiji ya so ka da rahama, sai yasa ya ganar da kai kurakuranka, sai ka daina gafarar shi tun lokacin bai ƙure maka ba, ka koma makaranta, kana da damar gyara kuskurenka na baya. Na farko, dole ne ka sami sharaɗin tuba, a nan kayi nadama, ba za ka koma aikata laifin da ka aikata a baya ba. Ma'ana ba za ka koma aikata saɓo ba. Za ka iya yin haka ta hanyar nasiha duk wurin da ka aikata haka, kuma duk wani abokin da ka san ba shi da hali mai kyau ba, haƙuri da mu'amala da shi. Babu mai kyau mutum ya ce ba zai bar aikata aikin saɓo har sai wani ƙaddararren lokaci. Wannan jahilci ne kuma rashin sabon, domin rayuwa ba hannunka take ba, babu kuma wanda ya san lokacin da mutuwar shi. Mutum ya san hanyoyin da zai bi wajen kusantar ubangijinsa. Ya zamana kana yawaita istighfar, hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yaushe bakinka ya kasance cikin ambaton Allah. Kada ka zamo kana yawan zage-zage da furta mummuna ɓatanci. Ya kasance kana salloli akan lokaci kuma cikin jama'a, kuma ka yawaita salloli da yawan sadaka, domin tana maganin duk wani bala'i. Haka kuma ya zamana kana taimakon marasa sha da kuma saɓon zumunci mallakan Nasir. Ka sani ba a bautar Allah cikin jahilci. Idan haka ne, neman ilimi dole a kanka, sai ka nemi malaman da za su baka ilimi ba tare da gurɓata shi da harkokin bidi'a ba. Sai kuma ka nemi gafara duk wanda ka san na saɓawa. Ka maida hankali wajen kyautata rayuwarka, sabida idan ka rage maka mahaifiyarka kuma sai ka dage da yi mata addu'a, kana neman masa rahama, shine zai nuna ka cikin ɗa nagari. Hakan suma maƙota suna haƙƙi a kanka, gidan ofis, sabida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibrilu bai gushe ba yana ƙaddamar haƙiƙa maƙwabci akan maƙwabcinsa har sai dai na yi zaton maƙwabci zai gaji maƙwabcinsa, amma kaɗan ya isa ya nuna maka muhimmanci da maƙwabci yake da shi cikin addinin musulunci. Abu na ƙarshe kuma mai shine ka ji tsoron Allah kuma ka guji aboki da mallamai tsubbu. Duk abin da ya dame ka sai ka faɗa wa Allah. Kada ka manta shi ya halicce ka. Ka sani kuma idan kana da ƴaƴa, kada ka yi sakaci wajen kula da su, domin su ɗan amana ce a gare ka. Tsawon lokacin ɗauka yana musu wannan dogon nasiha da saka nadama ta rufe a gajiya. Ita kanta ta san suna da hannun gurɓacewar rayuwar nasu, saboda sun ba ya aikata duk irin abin da yake so ko kuma mara kyau ne. Nasir kuwa banda zubar da hawaye babu abin da yake so. Tuni al'amarin nadama cikin rayuwar shi, gurɓacewar tarbiyyar shi yana ɗaya daga cikin abun da yasa ya rasa Yasmin, rashin da ba zai taɓa mantawa da shi ba. Don haka yake sake cikin ranshi daga wannan lokaci ya tuba, ba kuma zai koma aikata saɓo ba.
Cikin lokaci ɗan ƙanƙani rayuwar Nasir ta sauya daga wannan Nasir ɗin shalele ya zama wani sabon Nasir ma'abocin nutsuwa da kamala, wanda duk duniya da abinda ke cikinta ba su dame shi ba, burinsa kawai ya samu kusanci da Ubangiji. Da gaske ya guji duk wani abu masha'a, abokai ne bariki kuma tausayin su yake ji. Yana fita Allah ya dawo da su aikin hanyar madaidaiciya kamar yadda ya samo shi daga cikin party. Babu wata riba da ya ci a cikin wannan samun kanshi cikin sa'a mai asali da ya tuba na rasa masoyin gaske Yasmin. Mace da har yanzu bai samu kamar ta ba, amma yana yi wa Allah godiya da gane kuskuren shi tun lokacin bai ƙure mishi ba. Yanzu gashi ƙasƙantar da kanshi wajen Ubangiji, kullum ka same shi yana zaune yana neman gafarar Allah. A lokaci ɗaya suka kan cikin wannan harka, babu wanda ya saka shi, yanzu ma da ya fita babu wanda ya ce masa don me. Shi kansa yanzu ya san yana rayuwa cikin magangancin hali, gashi tsaf babu nauyin komai, kowane lokaci yana cikin shiga ta kamala, duk wanda ya gan shi ya san ya samu gagarumar sauyi a cikin rayuwar shi. Mutane ba su yi mai wannan mamaki ba saboda sun san idan da rai da rabo. Sun san dama wata rana Ahmad zai ci galaba akan shi. A yanzu babban baƙin cikin Nasir da bai tare da Yasmin wannan cigaban rayuwa ya zama domin bai samu wani irin farin ciki zai ba idan Ahmed ne suka fi kowa son ganin ya shiryu, sun sha wahala akan shi, amma haka ya fuskara sai yanzu da lokaci yayi ma komai na rayuwar shi a lokacin. Kamar yadda malamin ya bashi shawara akan haka ta ci kasance shiga wata makaranta da mata suke zuwa ɗaukar karatu da magariba zuwa isha'i, sabida ya maida hankali sosai akan karatu. Nan da nan yayi nisa cikin karatunsa na Ƙur'ani, kuruwar da hadisai da sauran fannoni da bai sani ba. Yayi mamakin ganin su Kabir da Kamil yayi Yasmin sun zuwa makarantar suma ɗaukar karatu, amma har lokacin bai samu wata fuska wajen Abdul ba, ko gaisuwa baya amsa haɗa su, har gwanda Kabir da yake shi bashi da zafin rai. Yau da gobe bata komai ba illa irin yadda Nasir yake masa naci yasa ya soma sakewa ya daina share shi. Nasir yayi nadamar shi ya ji ƙaunar shi ta shiga cikin ransa, ya haƙiƙance sauyin rayuwa alheri ya zo masa. Wasa wasa sai gashi aminci ya shiga tsakanin su, har ta kai ya ɗauki Nasir ya kai shi gaban abbansu ya nemi afuwar shi bisa laifuffukan da ya aikata masa a baya. Cikin shekara ɗaya har ya manta da lalacewar rayuwar da ya gudana a baya, yanzu ya zama mutum sak wanda al'umma suke son shi ganin ta dalilin sha'awar aminta Abdul da Ahmed shine ya koma karatu. Haka kuma cikin shawara da suka bashi akan ya bar ƙasa ya koma wata ƙasar domin ya samu damar samun ilimi. Sudan ya tafi wata jami'ar birnin karatu best admission zai karanta, ya zuba Saudi ne saboda kasance ilimi yana son jefa tsuntsu biyu da dutse guda. Ya samu karatun boko da kuma na addini ƙarƙashin kulawar ƙanin mahaifinsa Alhaji Bashir. Ya bar harkokin daman shine ya kula da dukiyar tun lokacin da mahaifinsu ya rasu. Nasir ya maida hankali akan karatu, yana zuwa hutu amma akai akai ba. Yanzu haka yana jin daɗin zaman Saudi sosai. Duk zuwan da Yasmin take basu taɓa haɗuwa ba, ko da yake baya ƙasar yawan ziyartar gidan Ahmed saboda yana auren ƙanwar shima kuma Nasir idan ya zo bashi da wajen zuwa sai gidan Ahmed ɗin. Ko da yanzu da ta haihu baya ƙasar, sai Abdul ya bashi labari, sai yaji ina ma ace shi babban tagwayen, amma da ya tuna Allah ba ƙaddara za su zama nasiha ba, sai ya kauda damuwa. Yanzu babu abin da Nasir ya kasa cirewa daga cikin ranshi kamar son Yasmin, ko a ya gaya masa cewa Yasmin ta yafe masa duk abubuwan da ya masa bayan lokacin Abdul ya ɗauka yana bata haƙuri. Kwana yayi yana godewa Allah ya sauya tafiyar da masa ƙaramin abu ba ne yasa haƙiƙan kawai zai iya hana shi shiga aljanna. Haka Allah yake yin al'amari, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yakan iya maida maraya kyau ya zama mai kyau. Bayan shekara 6 burin Yasmin ya cika tun ta kammala karatunta da kyakkyawan sakamako. Yanzu Yasmin ta zama ƙwararren likitan cututtuka da suka shafi zuciyoyi wato shekaru ɗaya da ta fara aiki National Media Trade da ke Abuja. 'Ya'yanta Amir da Amira sun girma, nursery 2 suke makaranta, suna da wayo sosai, ga kama da suka yi da juna, kowa na sha'awar da kuma yana burkutai. Allah kyakkyawa ne su Amir da Amira, yara ne masu surutu. Burin ya gama cika wajen Yasmin, tana samun soyayya da kulawa daga wajen mijinta, bata kaɗai ba har da 'ya'yanta. Son da yake mata kullum sai ƙaruwa yake. Sun zauna cikin so da ƙaunar juna, wanda ita ma yafi ƙarfin zuciyarta shine tunanin Nasir take yi lokaci lokaci, bata san dalilin hakan ba, ko sunan shi bata Ta ji an kira sai ta ji gabanta ya faɗi. Wannan wata jarrabawa ce da Allah ya mata. Suna cikin haka Salma ta haihu. Ahmed da Salma kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha sabida murna, domin abinda suka kwashi shekaru da shekaru suna son samu kenan, sai Allah ya ba su. Haka al'amarin yake cikin wajen nasu, sabida yadda abokan yake ƙulafacin son samun haihuwa. Ita ma Yasmin tayi murna matuƙar bama tafi ƙawarta murna. Yasmin bata ga ta zama ba tun ranar ta fara siyan tafiya kayayyakin baby, ta siya musu masu kyau da tsada, ta tafi da su kala biyu biyu tayi mai jego na fitar suna, amma kuma ta ƙara yi wa mai jego wasu kala biyar daban. Kwana 3 da haihuwa ta haɗa kan 'yan tagwayenta suka taho Kano, sai da suka tsaya a Kaduna ta nemi 'yan rakiya Ihsan ta ɗauka tunda 'yan gidan za su zuwa ɗaya, sannan kuma ta ɗauki Ihsan ɗin ne domin tayi ɗan uwanta kamfani, duk da dai ta san yayan nata bashi da wata matsala, domin tuni an gama samun karɓuwa har manya sun shiga magana. Abdul shine ya ci toto wajen Ihsan. Tunda Nasir ya dawo daga Saudi Hajiyarsa take fama da shi akan ya ƙara yin aure, amma shi sha'awar aure ya fita daga cikin ranshi tunda gani zai taɓa samun mace kwaramai tunda ya riga ya rasa Yasmin. Haka yasa wani lokacin Hajiya takan gwada neman masa aure, Allah sai abin ya shirme har Hajiya ta gaji ta daina damunsa da batun aure, tunda ta gani ba zai je ba, ko ta nema masa sai ya shiriritar da zancen. Da saukar su ba su tsaya sun huta ba, abinci kawai suka ci suka ɗunguma sai gidan mai jego. Cikin ɗokin ganin sabuwar jariri da Salma ta haifo suka shiga cikin gidan da murna. Salma ta tare su da sun sha doguwar gaisuwa domin Yasmin ta ɗan kwana biyu bata zo ba. Bayan sun kammala suka shiga bedroom suka shiga tattauna akan abinda ya shafe su ita shirin da aka yi na suna. Ne ya ɗauki nauyin sunan da duk wani shirin da za a yi wajen kama da liyafa da sauran abubuwa. Yasmin bata son haɗuwa da Nasiru. Salma ta fahimci haka saboda sauyin da fuskar ta nuna. Cikin mamaki Salma ta ce mata, "Ya dai na ga kin canza, ko wani abu ne bai yi miki ba game da tsare-tsaren da aka yi?" "Ba wani abu ba ne Salma, kawai bana son haɗuwa da Nasiru, kuma na ji kin ce liyafar shi ya shirya, kuma na san ko ba shi ya shirya ba babu abinda zai haɗa ni kasancewa a wajen." Salma ta haɗa fa ta ce masa, "Haba Yasmin, Nasir fa ba irin na da ba ne, ya tashi daga wanda kika sani. Shin ko waye Abdul bai kama labarinsa ba ne. Na san kina kare martabar aurenki, amma ina son ki sani babu yadda za a yi Nasir ya keta miki haddin aure. Bana jin zai tsaya ya yi maki wasu maganganun da ba su dace ba a yanzu." Nasir zuciya cike take da tsoron Allah, kullum cikin gudun saɓo yake, yayi ilimin addini, ya san dokokin aure. Bana jin zai kawo wani abunda zai kawo miki matsala. Yasmin ta saukar da wata irin ajiyar zuciya. Ta gamsu da bayanin da Salma tayi mata, ta juya sosai ta fuskanci Salma. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku cigaba subscribing ɗin mu Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji.